Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 30.
Daidai, a kwana a tashi.
A kwana a tashi. Kuma shirin nan guda 100 ne alarama, kada mutane su manta. Hadisai ne da muke fiddowa kazami, muna cewa dan kaji an ce wai hadisi ya inganta, ba shi ya nuna cewa gaske ne wai annabin ya faɗa ba. Akwai buƙatar bincike. Saboda Ƙur'ani shi Allah ya ba manzo Allah ya kawo. Sauran wannan surutai tattarawa aka yi bayan annabi ya rasu, sahabbai sun rasu, tabi'ai sun wuce, aka tattara aka ce wai in ji annabi.
Ƙwarai ko.
To ya za mu gane magana annabi ne? A zo a diba su da Ƙur'ani, tunda annabi shi ya kawo Ƙur'ani. Da an ga magana ta saba wa Ƙur'ani, to an san ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Sai suka ce a ai duk abin da aka gani irin su Bukhari, su Muslim, wannan daidai ne, fassara Ƙur'ani yake. Shi yasa muka ce za mu kawo muku shiri guda 100.
Ƙwarai ko.
Kuma kowane aya, kowane hadisi sai mun gwada muku ga ayar da ya karyata. Ku kuma ku kawo ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Yau hadisin da za mu kawo, alramma, Bukhari shi za mu mangara.
Na'am. To.
Ka san abin da ya kawo? Cewa ya wai annabi sallallahu alaihi wasallam wai suna kwance da Aisha, da Aisha haila ta zo mata, kawai sai ta tashi, saboda ta san cewa a ƙa'ida mace mai al'ada namiji bai kusantar ta. Wasu annabi ya ce a'a, wannan ba matsala ba ne, kawai ki ɗaura gyauto shikenan. Sai manzo Allah wai ya ci gaba da rungumarta. Wai cewa ko mace na al'ada wai za ka rungume ta, ka taɓa duk inda kake so a jikinta, wai wannan abun ba haramun ba ne. Sai muka ga shi kuma Ƙur'ani ya hana wannan abun. Matuƙar mace tana al'ada, to zancen ka rungume ta wannan bai taso ba.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Hidindimin ku na zamantakewa gida wannan duk akwai, amma wani abu mai alaƙa da neman buƙata wurinta na runguma ko wani abu, wannan Ƙur'ani doka ya sa. Ya ce kul.
Gaskiya ne.
Mu shiga mu karanta wannan hadisin, sai mu ɗauko ayar da ya ƙaryata.
Na'am.
A daga Sahihul Bukhari aka yake Malam Bishir kwamfuta ya fito, ya fito. Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal, hadisi na 300 daidai. An ce daga Aisha ne, an Aisha din kenan. Ya ce wa kana ya amuru ni, wai manzon Allah ya kasance yana umarta ta, fa attaziru, in ɗaura gyauto, fa yubashiru ni, sai ya ci gaba da rungumata, wa ana ha'idun, alhali ina haila. Kaji wai abinda manzo Allah zai ce mata kawai ɗaura gyauto. In ta ɗaura gyauto ta yi kunzugu, to shikenan sai ya ci gaba da rungumar ta. Ya ce duk wani abu wanda ake yi tsakanin miji da mata ana yi, kawai jima'in ne kadai ba a yi. Wai wata rana suna kwance, kawai da jinin ya zo mata tsumur, sai ta miƙe tsaye ta sauka daga shimfiɗa. Ya tambaya mi ke faruwa, aka ta ce ai jini ne ya zo mani. Sai ya ce a wannan ba komai, ɗaura gyauto kawai, matsuwar na lafiya
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mu kuma mi Qur'ani ya gaya mana dangane da mace mai haila? Wa yas'alunaka anil
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
إذا تطهرن. Da hadisin nan da wannan aye obatakin aka yi karo gaba da gaba kuma kan gada.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya faru kenan, shi hadisin gaba da gaba suka yi da ayan nan.
To.
Domin wa yas'alunaka, suna tambaya ka kai annabi Muhammad, anil mahidi, dangane da wurin da jinin nan ke zubowa na mace. Kulga ya masu huwa azan, wannan cuta ne. Duk wanda ya sake mace mai haila ya ce zai riƙa mu'amala aure da ita, to ciwo zai iya kama shi, dan Allah ya hana.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce fa tazilun nisa a fil mahidi, ku ƙauracewa mata a wurin nan inda jinin ke zuban nan, gaban nan nasu inda jini ke zubowa. Sai Allah ce kul, ku ƙaurace masu. Sai Allah ce kai wala taqrabuhunna, kakku rungume su, shine kakku kusance su da niyyar runguma, hatta ya hurna, sai in wannan jinin ya ɗauke. Hatta ɗin nan kuma lilgaya ne, ba ya iyaka kwanaki ba.
Gaskiya.
To a nan kuma sai aka yi karo tsakanin shi hadisi da kuma fiqihu.
Da aya.
Shi hadisi abin da ya ce caye kwanakin al'ada kwana 6 ne ko 7. Shi kuma mai akhdari sai ya ce kwana 15 ne, daga nan al'ada ta wuce, sauran kwanakin sunan shi istihada. To idan da gaske ne hadisin, in manzon Allah ne ya faɗi cewa kwana 6 ne ko 7 shine jinin al'ada, daga 6 zuwa 7 ya ƙare. To shi mai fiqihu ina ya samo sauran cikon har suka koma 15?
Ƙwarai kuwa.
Yana da iko dama in manzo Allah ya magana shi mai fiqihu ya ƙara?
Bai yiwa.
To ya aka yi nan hadisi ya ce 6 ko 7, shi ko mai hadisi ya ce kwanakin al'ada kwana 15 ne. Wai daga nan sai aka ce wai in jinin bai ɗauke ba ma, wai a ci gaba da mu'amala da ita.
Ko yana zuba ƙasa.
Ko yana zuba, suka ce ko kan tabarma yake zuba, wai in dai ya wuce kwana 6 ko 7 to a ci gaba da mu'amala da ita.
To.
Kai. Manzon Allah ya kawo wannan ayar, shi ya karanta wa mutane sai da suka riƙe, kuma sannan ya kawo wannan hadisin ya karyata ayar nan.
Bai yiwa.
Ce aka yi fa ta zulun nisa fil mahidi, ku ƙauracewa mata wurin al'adar nan tasu, shine kakku jima'i da su. Wala taqrabuhunna, kar ma ku kusance su da niyyar runguma ko wani abu. Abu biyu ne aka hana: farko yin mu'amala auren, na biyu shine rungumar. Don hanin guda biyu ne. Fa tazulun nisa fil mahidi, mi ɗin nan wace mimin ce wannan?
Mimul muhal.
Mimul mahal, cewa wannan wurin inda jini ke zuba kakku yadda. Sannan sai sauran jiki sai aka ce wala taqrabuna, kakku sake ku kusance su da niyyar runguma ko wata mu'amala irin wadda za ku ɗebe kewa, hatta ya dahurna, sai sun tsarkaka, sai jini ya ɗauke. Saboda haka musulmi muna kiran ku masu bin Qur'ani, wannan hadisin da ya ce maku mace mai haila a je a rungume ta, Qur'ani ya hana. Kar ku sake.
Gaskiya ne, ƙwarai ko.
Fa iza tadahharna fa'tuhunna min haisu amarakumullahu. Idan kuma jinin ya ɗauke fa, to shikenan ku zo musu min haisu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku, shine a zo a ci gaba da mu'amala aure. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Saboda haka wannan hadisin tambayar da gare mu shine, tunda kun ce yana fassara aya ne, to ga wannan hadisin a gaya mana wace aya ya fassara a Qur'ani.
Ba ta.
Ina take? Ga dai ayar da ya karyata kuma suka yi karo gaba da gaba.
Ƙwarai ko. Karo suka yi.
Saura yanzu ku gaya mana ina hadisin, wannan hadisin, to ina ayar da ya fassara, tunda kun ce ya zo fassara aya.
Gaskiya ne.
Ya zo fassara aya ko ya zo karyata aya?
Haka yake.
Hmm?
Ƙaryata ta yi.
Mu aje wannan.
Na'am.
Wani abu ke bani mamaki. Tambayar da nake da ita shine, shin wai ina irin wa'azuzzukan da masu ƙarya suna ke yi na faɗin darajojin Ƙur'ani, irin mutuncin Ƙur'ani, irin ƙimar Ƙur'ani da suka faɗi? Yanzu wannan wa'azi ya zama shikenan tarihi.
Ya kau.
Saboda yanzu sun san da sun zo suna faɗin darajar Ƙur'ani da martabar Ƙur'ani, gani suke kamar mu suke yi wa aiki.
Haka ne.
Shi yasa na ɗauko tsohon karatun Sardaunan Maula in kunna mashi karatun da ya yi ƙarfin shi yanzu. Bai isa ya yi shi ba. Billahi lazi, saboda karatun irin karatun tunan su ne na da wanda suke faɗin darajar Qur'ani da martabar Qur'ani. Saurara ka ji. Duk da dai da ya zo jawo ayar sai da ya ɓata ta.
Aikin shi ne.
Eh, mata fata fata baki huɗu ya tsallake. Bari ka ji. Ka san duk gajarta ayar sai ka ji sun yi ɓanna dukkan su, tun daga shugaban sabon da ya ƙasa. Bismillah. Bismillah.
Allah ya miki albarka, riƙe Qur'ani ki riƙa karantawa. In kina son ƴaƴanki Allah ya musu albarka, riƙe Qur'ani ki riƙa karantawa. In kina son gidanki Allah ya masa albarka, riƙe karanta Qur'ani. In kina son kasuwancinki Allah ya masa albarka, riƙe Qur'ani ki riƙa karantawa. In kina son aikin ki a gwamnati Allah ya masa albarka, riƙe Alqur'ani kina karantawa. In kina son zaman auren ki Allah ya masa albarka, riƙe karanta Alqur'ani mai girma. In kina son mai gidanki Allah ya mishi albarka, riƙe karanta Alqur'ani mai girma. In kika lizinci Qur'ani, duk abin da yake alaka da ke sai Allah ya sa masa albarka. Haka Allah ya littafin, littafi ne, sifa ce ta Ubangiji, haka littafin yake. Kitabun anzalnahu mubarakun, haka Allah ya saukar da littafin. Kamar yadda na gaya muku, ba halittar Ubangiji ba ne, haka Allah ya saukar da shi. Littafi ne mai albarka. Wallahi ko abubuwa na rayuwa, rigingimun rayuwa suka ɗaure mun kai, suka sha gabana, wallahi da na dukufa da karatun Alkur'ani mai girma, kamar an yi ruwa an ɗauki.
Azar ka je da ake faɗin darajar Qur'ani ko?
Ƙwarai.
Duk da ka ji ayan da ya mata fata fata.
Kitabu anzalnahu ilayka.
Kitabun anzalnahu maimakon ilaika, he tsallake ilaikan duka ya ce mubarakun kawai. To yanzu dan Allah ina irin wannan karatun nasu wanda suke faɗin darajar Qur'ani da martabar Qur'ani? Yanzu sai gani sai hangi ba sai su yi shi ba.
Yanzu kan bai yiwa.
Saboda da sun yi shi yanzu, to gani suke mu suka yi wa aiki. Yanzu littafin wanda ya halicce ku ba ku da ikon ku faɗi darajar shi. Ga kuma ayoyin yanzu wanda suka ce Qur'ani mai albarka ne da sauransu, duk suna nan fa ayoyin, amma yanzu ba su karantuwa.
Ba su karantuwa.
Kaji ashe duk sun san wannan ayoyin.
Ƙwarai kuwa.
Da can baya ai ka san duk sun yi irin wannan karatun. In suka je a ja baki a faɗi darajar Qur'ani da martabar Qur'ani da ƙimar Qur'ani, a faɗi matsayin Qur'ani a wurin Allah da kuma irin darajar shi yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi gagara ba ɗau da suna yin wannan abun. Amma tun da muka fara da'awa muna faɗin darajar Qur'ani, muna mangara wannan littattafan, sai suke gani yanzu ba su da iko.
Ƙwarai ko.
To yanzu tambayar da zan yi, Sai yaushe yanzu za ku fara dawo da irin wannan wa'azin na faɗin darajar Qur'ani? Ko shi kenan yanzu kun haƙura, ba ku da dama ku faɗi littafin wanda ya halice ku, ku faɗi darajar shi da kima shi? Shi kenan yanzu wannan abu ya gagare ku? Kwanaki ka san Professor Zato an yi wani taro, sai da ya fara faɗin darajar Qur'ani, kawai wani sauri ya zo ya mai raɗa. Billahi ne a wani bidiyo da gani ya fara cewa Qur'ani daraja gare shi kaza kaza, yana ci gaba da bayani, wani sauri ya zo ya mai raɗa, daga nan ya fasa, bai ƙara magana ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, Kaduna ne.
Eh, Kaduna suka yi abin ko? Ƙwarai kuwa. Daga nan bai ƙara magana ba, saboda ai ya san kamar mu suke wa aiki.
Gaskiya ne.
Yanzu ba ku da ikon waɗin darajar Qur'ani, su inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, ba ku da ikon.
Ƙwarai kuwa.
Fazakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, ba ku da iko. Wa nunazzilu min al qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Irin wannan darajojin da Allah ya waɗi na Qur'ani, yanzu ba ku da iko ku faɗe su.
Gaskiya ne.
Saboda kun san gani kuke da kun faɗi wai mu kuke ma aiki. Taɓewa ta kai taɓewa.
Ta kai ta iya.
Allah shi kare mu.
Amin.
Allah shi kare mu.
Amin.